Ƙwarai.
Tunda shi ma imani, duk da cewa in an haɗa su, misali kamar inda a wuri ɗaya ko a cikin magana ko a nassi ko a nassin aya ko hadisi, in an ce imani sai aka ce musulunci, to a nan suna ɗaukan ma'anoni daban-daban.
Daban-daban.
Yawwa, amma kuma inda ɗaya aka ambata, in aka ce imani, to ya ƙunshi fa har da musulunci.
Ya ƙunshi musulunci.
In an ce musulunci, ya ƙunshi da imani. Saboda a bisa haƙiƙanin musulunci, in an ce haƙiƙanin musulunci, ba zai taɓa ingantawa ba, dole sai da imani. Imani kuma, kamar yadda muka sani, abubuwa ne na zuciya, wato sun shafi aƙida da mutum zai ƙudurta, ya yarda, ya gaskata, ya yi ikirari da shi, ya tabbatar cewa ya yarda ya yi imani da wannan abin da Allah Maɗaukakin Sarki umarni da a yi imani da shi.
Gaskiya ne.
Yawwa, to don haka kaga kenan ta nan za mu iya sake kallon wato musuluncin kamar misali da sunan addini kenan. Sai ya ƙunshi ɓangaren musulunci, abin da wato kamar musamman abin da shari'a ta ware da sunan musulunci, kamar yadda ya zo cikin hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma ɓangaren imani, wato kamar yadda abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ware su, ya kira su da sunan imani, ko cikin Alƙur'ani ma ayyukan da Allah Maɗaukakin Sarki
Imani, na'am.